Babu, Allah ya hana babu. Allah ya hana babu, mu ji tsoron rabu. Allah ya hana babu, mu ji tsoron rabu. Allah ya hana babu, mu ji tsoron rabu. Allah ya hana babu, mu ji tsoron rabu.
Na ce jiya wani irin dauri ka shawo da na tare ka na kasa tsayawa don firgita ni kai na ruga.
Ai ba abin da na sha. Kawai dai juriya ce kawai da ƙarfin hali. Saboda na san idan ba haka ne ba, ƙarshen ta a cikin mota zan kwana da yunwa.
To jiya ka yi sa'a. Amma fa ba fata kai ba, dan yanzu ɗin ma babu inda za ka je. Sai ka tabbatar da ka cika mana buniya.
Kwantar da hankali. Ai na musu magana tun jiya. Kuma yau din ma sun ce in na zo in musu tuni za a ba da takardar ɗaukar ka aiki, sannan kuma sai in nuna ma inda ofis na kai na aiki.
To alhamdulillah, idan kai haka kai mana komai. Idan kai haka ni da kai faɗa ya ƙare.
To shikenan.
Eh, Allah ya kiyaye hanya.
Amin, amin, sai na dawo.
Allah ya kiyaye. Ah, Mudi! Mudi!
Allah ya hana babu, Allah ya hana babu, Allah ya hana babu.
Zo ka buɗe gida.
In zuciya da
Kara maka lafiya da nisan kwana.
Amin, amin.
wadata, wa zai tsaya sai an basa. Hankali da fahimta suna ga mai neman sa. To ka kyala waninka ka kama rabbi shi zai baka, don Allah ya hana babu. Allah ya hana babu.
Allah ya kara maka lafiya.
Me aka yi ayi babu in banda tambarin 'yan tsubu. Sawa kayi hubu ka riƙe jalla sarki rabu.
Allah ya kara maka lafiya. Da shi nake fa. Da shi nake.
Zai raba ka da babu rabi, zai raba
Da shi nake.
Ni in
Ai da shi nake, wallahi ba zan roƙa maka Allah ba.
ka da babu. Allah ya hana babu, Allah ya hana
Komai je ka, ni Allah na tare da ni.
Ya?
babu.
Sai ka faɗi wa yake tare da ɗan doguwa.
Jalla ni dai na tuba, Rabana ka yafe ni albarkacin manzo nawa ɗan gata, sarki Allah.
Tunawa ɗan gata, ɗan doguwa ɗan wahala.
Wa.
Ɗan doguwa nake magana, ko kai ɗan doguwa ne kai?
Ta.
Ɗan doguwa ne kai? Ɗan mai doguwar riga?
Rabana dai na tuba. Wane ne? Wane ne? Sai in ce ba zan fito ba. Wannan take ne. A'a. Kai, sai in koma. Wannan shage ne wai. A'a. Inna lillahi.
Kai ne mai zagi?
A'a.
Ko shi ne wannan?
Shi ne.
Oh.
Na uku Alhaji ba ni ba ne. Wai Allah, wai Allah, wai Allah, wai wai Allah, wai wai Allah, wai wai Allah, wai Allah, wai.
Ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa. Kai, ya kana ta mutane ihu sai ka ce ba namiji ba.
Ba namiji ba ne ranka ɗin.
Awo.
Wallahi ba ranka da ya taimaka mu. Allah ya sa babanka a aljanna. Allah ya sa.
Kuna ja zage ni?
Wai Allah na, wai wai Allah na wai wai Allah na, wai wai Allah na, wai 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 Allah. Ayya! Wai wai. Kai da Allah ya sa ka zama DPO.
Aha, ina
DPO.
Na'am.
Ina captain zama.
Wai wai Allah na.
Zai ku
Ba DPO ba kai da Allah sa ka zama kofur, kofur, nace kofur. Ka zama kofur.
Subhanallah.
Wallahi
La ilaha illallah. Kai ku kai ku kai ku.
Allah ya taimaka.
Wannan.
Wai Allah na.
Wannan.
Ti me faru?
Yago.
A to ran kai ɗe to. Wallahi ran kai ɗe.
Kina magana me ya faru amma duk abin da aka yi mata baki sani ba.
Hajiya ka sa
Ya Sani, dan Allah dan Annabi kai haƙuri. Ya mai gidana ne wannan, wani irin murɗaɗɗen mutum ne wallahi, sai haƙuri.
A wannan disease ne aka bari a gida.
Rana rana da lafiya.
Kuma ki gaya masa ina da ɗan motsuwa ne.
Oh, a to shikenan. Tun da yana da motsuwa kuma shi a tankware yake. A miƙe shi.
Wallahi ba zan ƙara ba. Na rantse na Allah wallahi ba zan ƙara ba.
Ka gama?
Na gama.
To ai ba ni aka yi laifi ba.
To, na'am.
Wa kai wa laifi? Wa kai wa laifi?
Hajiya ce.
To mun tafi.
Haka ka ba su haƙuri da Allah ka ji. Ka ba su haƙuri bal haɓa.
Hajiya dan Allah dan idan na ƙara Allah ya tsine mana alƙur'ani hajiya. Wallahi ba zan ƙara ba. A taimaka min hajiya. Alhaji, a taimaka min ba zan ƙara ba wallahi.
Ko ka nemi shi ido.
Idan na ƙara.
Ka rage masa kima ba.
Ba DPO ba, ba DPO ba, wayo ba, ba DPO ba kofur, ba DPO ba kofur, kofur na'am, to shi ranka daɗe.
Ka rage masa kima. DPO. Captain dai, captain, captain dai. Ka rage masa kima ba.
Ya sunan shi ranka daɗe, captain, captain, muda, muda,
Eh, babban, babban. Captain. Yau. Rana, rana,
Kinga.
muda, muda,
rana, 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 rana wallahi.
muda, muda. Ranka daɗe, na gode, hajiya, na gode Allah. Allah na roƙe ka Allah ka sa hajiya ku haifi 'ya'yan 19 duk mata.
Duk mata?
Kai, in tafi ka. Muna barikin?
To ku haifi sojoji.
Kawai Allah biya mu da bukatun kawai.
To ranka daɗe ku haifi sojoji. Sojojin ma manya.
Zaka je zaka sace batun baki ko?
A'a, tsaya haƙuri ka. Na gode. Allah ya kai ku lafiya.
Aya kara maka lafiya.
Amma dai na tausaya maka sannu. Yanzu wani abu da za ka ɗauke shi ka kai shi ne a treatment ɗin shi. Amma na tausaya maka sannu. Ka ɗauke shi ka kai shi kemis a treatment ɗin shi kaji?
Wa.
Bari in je in ɗauko maka kuɗi sai ka kai shi, kai haƙuri.
Dariya kake mun koko?
Ai dariya ni ma ka goga mun, ka goga mun ni ma. Dole a ba dariya kawai dariya ce.
Dariya kake mun koko?
Ai ka san dole ki dariya.
Banka na
Assalamu alaikum. Yallaɓai, ga wannan fayil ɗin. Yallaɓai, anya ƙalau ko na ga duk ka fita daga hayyacinka.
Wallahi wani yayana ne in gama ya takura min, duk ya sa na fita hayyaci na shiga wani hali.
Shi ne duk ka sa kanka a cikin damuwa?
To ba dole shiga damuwa ba. Mutum kullum ba ka da aikin yi sai dai ya ga wannan, da ya ga mutum fa sai ya kira mutum. Ya fara tambayar mutumin, kana da matsala? Mecece matsalarka? Nawa kake buƙata? Za a taimaka maka. Abin da kuma yake bani haushi shine mutanen da ya kamata a taimakawa ba su ake taimakawa ba. Wanda ake so a burge ake taimakawa. Kuma ni ake ɗora nauyin wannan abu. Ba dole in damu ba.
Ta, eh, lallai wannan dole ka shiga cikin damuwa. Amma yallaɓai, ina ga shawara in ba.
Mai nema baya rasawa, sai dai in yayi gazawa. Da kowa aka gan shi, na kasarsa ta kai shi, bai gode wa Allah ba. Allah ya hana babu, Allah ya hana babu, don ita babbar illa ce. Allah ya hana babu, mu gode wa Rabbu, mai nema shi ke dace. Allah ya hana babu, Allah ya hana babu, don ita babbar illa ce.
Allah ya kara ma lafiya ranka ya daɗe.
Idan haka komai ya kasance, sai ake yin komai a mutunci.
Yaya na gajiya. Sannu.
Nan da zuwa.
Yawa sannu. To alhamdulillah, aikin nan da kake nema na gwamnati, Allah ya saka samu.
Eh. Aikin gwamnatin?
Ƙwarai.
Alhamdulillah.
To,
Allah na gode maka da ka karɓi addu'ata. Yanzu kana nufin na zama ofisa?
aikin gwamnati?
Aikin gwamnati. Ni ma yanzu ofisa ne in gina gida irin wannan.
Eh.
A riƙa ga gidan wa, ga gidan ƙarya. Ba ni makashe.
A'a, sai dai ka ɗaga ka sauke kayanka da kanka. Ai, sai dai ka ɗaga ka sauke.
Na mance hannun ba jini.
Wannan gaskiya ne.
To shi kenan.
To Allah ya kiyaye.
Ya kiyaye me?
A'a, wace ranka ya daɗe. Bai abun ne wannan. Ka gani na kwana biyu a gidan nan, na daɗe, na bautu, na aikata a gidan nan, na kici kicin neman aikin gwamnatin nan. Ban samu ba. Shi daga zuwansa kwanan nan, a ce har ka samu aikin gwamnati? To za yi wa gwamnati ɗanyen kai kuwa.
Wannan tsakaninku da yaya ne, ni na baku lafiya.
Wannan gaskiya ne ranka ya daɗe.
Kana da ƙashin arziki ne?
Wannan gaskiya ne.
Kan bakin ciki kake da ni?
A bai ba wani abu nace ba dai ko.
To ga ɗaya na gani. Aikin gwamnati na mai ƙashin arziki ne.
Wannan gaskiya ne.
Sannan kuma basira ta da taka ɗaya ne?
Kuma na mai kashi ɗaya ne.
Nema alƙawarin dungu.
Wa na tsaya? Kuturu da kuɗinsa da alkaki sai na ƙasan kwano. Ai ba wani abu nace ba. Ka san samun guri ne kuturi gaɗar cikin rama kwai. Na ji za ka gina gida irin wannan, amma dole ba za ka yi tayil wannan irin wannan santsin ba za ka yi ba, saboda faɗuwa.
Yanzu na gama gaya mai. Na samo mai aikin kuma takarda tana cikin mota. Ko hankali ya kwanta.
Alhamdulillah, shikenan yanzu na huta da baƙaƙen maganganun da yake faɗa min.
Cewa zaki ashe in bana gida gwabza kuke yi da shi.
Ai in ga maka ya ce ɗan baƙin ciki sai dai mutu, wai baƙin ciki ake da aikin da zai samu. Ni kaina ma wai ba farin ciki nake da shi ba.
Al'amarin yayi sai dai haƙuri. Allah ya sa nake bin shi a hankali nake lallaba shi. Amma bari yanzu da na ɗora shi akan wannan layin ina ganin zai bari mu ɗan sarara.
Wallahi. Yanzu ya kamata ka shiga ka wanka ko?
Ai, kuma kin sani kuwa. Saboda na gaji.
Ya kuka da shi?
To, yanzu dai na samu na yi magana da Mudi. Kuma ya ba da haɗin kai ya nuna cewa ba komai. Hakan za ta iya yiwuwa.
Allah ya sa dai ka kwaɓe shi saboda ka san shi da surutu kar ya faɗa ma wani.
Ai roƙon sama ne, amma kuma da na roƙe shi cikin ikon Allah sai ya ce mu ai ba sai na roƙe shi ba. Wannan abu ne da ya kamata a yi. Saboda haka yanzu mun huta da matsalar yaya.
Alhamdulillah, Allah ya taimake mu.
Kuma dama akwai abin da ke so in gaya miki, dama so nake tukuna sai na yi plan ɗin na tabbatar komai ya yi daidai sannan sai in gaya miki. Wannan shawara da kika bani na mai da ɗakin Mudi ya zama ofis ɗinsa ba ƙaramar shawara ba ce. Sakamakon haka akwai wata kyauta da ne tanadi da zan miki. Da dai ban yi ne gaya miki ba, so ne kawai miki ba zata.
To shikenan, na gode, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya bar mu tare.
Amma ai haka ake so da ma matar mutum ta riƙa bashi shawara na gari duk lokacin da ya nemi shawara daga gare ta.
Gaskiya.
Allah ya miki albarka.
Amin amin, na gode sosai.
Allah ya hana babu. Allah
To ka maka nan, ka maka ti ɗin nan wurin?
Eh, kawo.
Haba. Allah ya hana babu. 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 Allah ya hana babu.
Ai, in faɗa maki masu kuɗi suna jin daɗi. Duk da Allah ya sa na gina gidana, na yi irin wannan gidan. To ni fa ba zan samu matsala da mutane ba.
Saboda me yasa ka ce haka?
To ai in kika ga mai kuɗi ya samu matsala rowa gare. Ai yadda nake da kyautan nan, duk wanda ya zo wucewa in ce ungo, ungo, kai ma ya ka zo. Ba da na fito ba sai kiga an yi dafifi ana sai sarki sai sarki. Amma ina.
Ai ba a nan take ba kuma. Yanzu idan kana babbayar da kuɗin nan za ka ga waɗansu masu kuɗin sun sa maka ido akan abubuwan da kake. Ba su da buri ma sai dai su ga bayan ka. Gashi kashe.
Ai wani ɓangaren fa kenan dole haka ne. Amma in faɗa miki wani lokacin kuma ka tara kuɗi, ka bi dare, ka bi iska, ka nemi kuɗi don ka tana ma iyalinka. Wani ƙaton Allah ta'ala ya tsallako katanga, ya faɗo maka cikin dare da iyalinka ya sa ma bindiga ko ka bashi abin da ka tara ko ya harbe ka. Ai masu kuɗi suna cikin haɗari sai dai su ɗauki addu'a. Shin ya sa ɗan uwan nan nawa da kike gani daddare in na tashi na danga addu'a Allah ka tsare shi. Saboda yana mutuwa ni ma na san mutuwa zan yi. Ha, to wa zan ma wannan shagwaban?
Allah ya kare.
Wallahi kuna jin daɗi.
Gaskiya ne, ai kuma kuna jin daɗi 'yan ƙauye.
Wani daɗi a ƙauye. Ai da ne nake kallon ƙauye shine gari. Amma tun da Allah ya kawo ni birnin, na gane birnin, ai ko can da nake faɗa, kan in gano abincin ne. Yanzu da na gano abincin kin ƙara jin surutu na?
To ai ran na irin cinye maka shinkafa ka ce ba za ka ci ba.
Allah ya hana babu.
Yau Allah na haba abu. Kan in gane abincin ne. Ai yanzu duk abincin da kika yi mana tayi, to insha Allah zan ci. Saboda gidan nan ko faɗa ta wata ta miƙe.
Allah ya hana babu. Allah ya hana babu.
Ka gani wannan ka tafi Allah ya biya buƙatu.
Haba. Allah ya hana babu. Allah ya hana babu.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi.
Ba komai Allah ya hana babu.
Allah ya ma abin da kai mu.
Amin ya Allah.
Tozarta ni a cikin mutane?
Yaya.
Eh, an hana ki kuɗi.
Yaya kai yaya.
Mara mutunci kawai.
Abinci na ci bai biya ni.
Ya za ki rinƙa bina kina tozarta ni a cikin mutane? Eh?
Malam haba haba. Haba malam yarinya ya kankanuwa ka bi da kana zagi. Da girman ka. Ke me ya faru?
Abinci na ci bai biya ni.
Har nawa ne?
Malam, ina ruwanka? Ina ruwanka? Wannan ai sa ido ne.
Yo wani sa ido yaro tun da dai Allah ya sa kai baka da abun biyan nan za a biya maka.
Ba ruwanka. Wannan kuɗin ba biya za ka yi ba.
Allah ya hana babu, mu gode wa Rabbu, mai nema shi ke dace.
Nawa ne?
Eh? 4,000 kika ce?
Ba ke gani nan sun kai? Ka girɗe ɗan saurayi Allah bai baka ba kuma an za a biya maka za ka yi faɗa.
To malam, ba ka ba da ba, me kuma naka ne wani magana?
Amma kai je kina baki. Eh. Amma kai in banda abinka me na ka ci abinci har 4,000?
Aikin banza, aikin wofi. Yanzu ka biya ta. To wannan shi zai bani dama gobe idan Allah ya kai mu na ƙara ci. Zan dawo kuma sai ka biya ta. Ka gane?
Ah. To kai kuma irin naka kenan? Baba, baba. Da lafiya, da girman ka kana kuka a titi.
Matsala ce, ka taimake ni, ina cikin matsala wallahi.
Ta mece ce matsalar nan?
20,000.
To bari kuka, share hawayenka kawai.
Allah ya hana babu, Allah ya hana babu, dan ita babbar illa ce.
Bari kuka. Allah ya anshi addu'a. Kirga nan mu gani?
Alhamdulillah.
Kirga nan mu gani. Sun shiga?
Ya ne cika. Yau zan yau sai mashaya zan bindimi giya yau.
Na'am? Na'am? Aka bunda migiya? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina ganin ka abin tausayi. Ashe kai buƙatar ka samu abin da zaka sai ka binda migiya? To in Allah ya yarda in ka binda migiya kai kuma mota za ta bindige ka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ka samu wadata da ilimi da fahimta, masoyanka ka tantance. Idan kai haka kai dace, mai nema baya rasawa, sai dai in yayi gazawa. Da kowa aka gan shi, na kasarsa ta kai shi,
Barka da zuwa.
Yau barka.
gode wa Allah ba.
Ya ofis ɗin?
Ofis lafiya lau. Zan shiga ciki kuma bana so ga kowa yau.
Sai dai za ka ba mu 100,000.
100,000.
Eh.
100,000 kuma na me?
Mutane suka zo nan neman taimako kuma na ɗauka na ba su.
To ai wannan yin kanka ne. Ni ban saka ba. Ko na saka?
Salim, yaya ine maka abun ine maka tanajin kiyama? Allah fa ya hana babu. Kuma Allah ya hore maka abin nan mutane a gari babu mai hali kuma ka ce ba za ka ba su ba.
Allah ya hana babu ba ƙarya ba. Amma kuma fa ba tilasta maka akai ba. Ka ɗauki abu ka bayar.
Alhamdulillah rabbil alamin. Tunda dai kai da kanka ka yadda Allah ya hana babu, to Allah ya hana babu kuma dole ka ba su.
Ka fara ko? Ka fara ko?
Salim, idan ban fara ba, in baka fara ba ni zan fara. Na rantse da buwaye sai ka bayar. Wallahi kuma ba yanda za a ka shiga gidan nan sai ka ba da.
Allah ya hana babu,
100,000 kace ko?
Allah ya so.
mu ji tsoron Rabu, inda kasa da amana ba ta hana mai nema ba. Allah ya hana babu, Allah ya hana babu, Allah ya hana babu, Allah ya hana babu.
In zuciya da wadata, wa zai tsaya sai an basa.
Babu ta. Kuma gobe ma in wani ya zo Allah ya hana babu.
Hankali da fahimta suna gama.
Muna da shi a gidan nan. Allah ya hore min dan uwa da yake da wadata, kuma ba wanda zai zo ya nema ya rasa.
Shi wanda ya zo ka ce mishi ba na so.
An gama. Sai dai kai addu'a kada wani ya zo da neman taimako. Yauwa, ko baka bayar ba ni zan ɗauka in bayar, kuma dole ka biya ni. Ga wanda ya isa a gidan nan. Ni za a ba wulakancin banza wulakancin wofi. A ce ɗan uwana in fita ba wanda zai gaya mani. Kina ina? Ba yadda za a yi ba bakin ciki ba.
Yaya kai da wa kake tashi?
Da ke nake duk ke kika haddasa komai. Tunda ai jiya muka yi sallama da ɗan uwana ya ce da safe zai tafiya. Da safen kin tashe ni? Na ce kin tashe ni?
Na ga bacci kake yi, shi yasa ba mu tashi ka ba.
In ba ana bakin cikin abin da ɗan uwana zai bani ba, me yasa ba a tashe ni ba? Ko ba buƙatar kike raba ni da shi ba?
Ta ya za a yi na raba ka da ɗan uwanka?
To in ba haka ba, salon kan ya bani ɗan abin da ya yi niyyar bani, shi yasa aka ƙi tashi na, an nema ni bakin ciki.
In dai dan wannan ne, duk wani abu da kake buƙata na bar shi a hannuna, duk abin da kake so sai ka yi mun magana.
Kin tabbata cewa duk abin da zan ce a yi mun ko a yi ma wani an ban maki?
Duk zan maka.
Magana ta ƙare.
Yaya kenan. Yanzu ban da abinka yaya? Ka ce kana son aiki an nema maka, kuma an nema maka aiki. Ai kaga ko yanzu duk wata buƙata ka kai zaka ringa mawa kanka ko?
To ai ba zan yi aikin ba. Saboda me zan yi aiki ba a sai mana mota ba?
Mota kuma yaya?
Ƙwarai da gaske. Duk ma'aikacin gwamnati kowa an sai mashi mota. Kuma si ma ai sai da aka sai mashi mota. Ni ba halitta ba ne da za a ɗauke ni aikin kuma a ƙi sai mana mota. In kika gane aikin gwamnati to an sai min mota. In aka sai mani mota magana ta tsare.
In har mota kake so, insha Allahu za a sai maka, shikenan?
Allah, to fa in za a saya ƙatuwa za a saya yadda kowa zai gani.
Insha Allahu za a sai maka.
Allah, na gode maki to.
Eh.
Allah ya saka miki da alheri. In kika haka to kin kashe bakin sanya. Ba za a ƙara jin surutu na ba. Da safe in na tashi in tafi bakin gas inda ofis ɗina yake. Sai ƙarfe 4 yadda kowa ma'aikaci zai tashi, ni ma in tashi in jawo ofis ɗina in sa kwaɗo in daɗe sai in dawo gida. Kin ga ina shigowa na gaji sai bacci. Na fita. Da ya dawo in kuka yi waya ki ce zan magana da shi.
Kai haka kai dace.
Eh, kin ji ko?
Mai nema baya rasawa, sai dai in yayi gazawa. Da kowa aka gan shi, na kasarsa ta kai shi, bai gode wa Allah.
Hello? Wallahi matsalar yaya ne in gaya maka. Gaba ɗaya ce ba zai taɓa zuwa gurin aikin nan nashi ba sai an sai mishi mota. Kana ganin mu biye mishi a siya mishi kenan? Amma gaskiya yaya baya mana adalci. Kuɗin hannuna ba zai isa a siya mishi ba. Ok, to shikenan, nemi Ibrahim? To shikenan zan neme shi. Sai ka ji ne.
Allah ya hana babu, mu ji tsoron rabu, inna kasa da amana bata.
Ka san ni ina son garaya fa. In dai garaya ce ba ita nake so ba. Yawwa.
Allah kai mana arziki sabida walagancin gaba madadi. Haruna Ujini na fada kuma gulmi na ma yana fada. Allah kai mana arziki sabida walagancin gaba madadi.
Rike. A easy.
Nira da kuma.
Allah ya taimake ka.
Kana gani na amma ba za ka miƙe ba.
Ka yi haƙuri, ka san da yake abubuwan rayuwar, wallahi na tafi wata duniya ne. Allah ya ƙara ma daraja da lafiya, ranka ya daɗe.
Wallahi na tafi wani guri ne daban. Ka san duniya haka take.
Duk ran da ka ƙara gani na baka miƙe ka gaishe ni ba, to nan abincinka a gidan nan ya ƙare.
To ranka. Allah ya ƙara ma daraja da lafiya da nisan kwana.
Dole in maida ka Laraba na rogo.
Wannan gaskiya ne. Ka san duk gudun rogon muka yi. Duk yan gudun rogon ne.
A koma can a kama shan kuka da gauɗi.
Wannan gaskiya ne. Wallahi gudun rogo muka yi. Muna da yawa.
Zauna.
To ranka ya.
Ka shanye min jinin kai.
Wannan gaskiya ne. Ka san dole ce da mijin iya baba.
Ba dole ba.
Kuma duk mijin da baba ta aura sunansa baba, ko ana so ko ba so.
Kai, tun da ɗan uwana ya bar gidan nan yi tafiya, ni ne da gida.
Wannan eh to wannan gaskiya ne.
Dole ne girma a bani yadda ake bashi.
Eh, ko ana so ko ba a so.
Dole.
Shi ne kawai.
Kuma ma bare yanzu na zama ofisa.
Shi ne girma. Ka ga da cikin gidan da waje, da kwar gida, ni ga na bakin gate.
Eh,
Ni na zama sarkin bakin gate, kai kuma kai ne da cikin gida.
sarkin gida haka yake.
Allah ya kara ma daraja. Ka raba gero, ka raba dawa, shinkafa, masara duk ka raba. Ba ka guduwa wannan ka ce ka tafi umara ka yi gudun rabon masara.
Je je ka ce
Ijan. Amma wallahi ke kika ba da damar da har ya raina ki haka. Ni fa na rantsi da Allah ko da ni ce wallahi tallahi da ya ga yadda ake rashin mutunci.
Za ki taɓa fahimtar abin da nake nuna miki ba.
Ai fa sai ki kinga in za ki tashi ki karɓo wa kanki yanci ki, idan ba za ki ba sai ki zauna. Kina nan za ki ga abin da zai zo ya faru daga baya wallahi.
Babu abin da zai faru sai alkhairi. Kuma dukkan abin da kika ga ina yi da wani haƙuri da nake a cikin gidan nan ina yin shi ne domin mijina.
Sai ke kika ga za ki iya. Kin ga ma ba zan iya ba, kin fara bata min rai, ni tafiya zan.
Matsalata da ke kenan. Ana zaman zaman lafiya sai ki tsiro wani abu.
To me zan tafiya zan yi, ba zan iya ba wallahi. Tashin raka.
Allah ya hana babu, mu ji tsoron rabu, inda kasa da amana ba.
Ai baka sani ba. Ka san ni wato.
Ɗaya.
Yanzu shikenan ki gaida gida ko?
Ba damuwa, za mu yi magana.
Haka dai za a ƙare mata a ta shige da fita a cikin gidan nan. In dai gidan nan ne to kwalelan ku.
Mu ji tsoron rabu, inda kasa da amana ba ta na mai nema.
Ai ni na raina kasuwa wallahi, ko sautu bana mata. Bare har na kasa hajata a ciki.
Ni ma ban ci wani. Haka zalika ni kaina waina kirki ma ban ci ba mare ta wake.
Ai baka sani.
Eh, kullum kina ta bibiya ki zo gidan nan.
Kaga.
To na ce ba a son kin.
Kaga Alhaji Allah.
Ba wannan me zan da wannan mace?
Ai baka sani ba. Ai kar ka zubar da gida, wannan ba sa'ar ka bace.
A'a, me zan da wannan mace kamar an tsaye da benci.
Allah ya ƙara maka daraja. Ai baka sani ba. Ka san wannan ba sa'ar ka bace. Alƙur'an ba sa'ar ka bace.
Na gode.
Kan wannan dai ni za ku yi min aure ku haɗa ni da yar ficika.
Na gode.
Baya da yar ficika kawai ni. Ka san na san yar ficika ban daki. Wala na san yar ficika. Ka san gwargwadon ƴan kuɗi na gwargwadon sayayya ta.
Eh, gwargwadon ruwa gwargwadon kirki.
Rabu. Allah ya hana babu, mu ji tsoron rabu. Allah ya hana babu, mu ji tsoron rabu.
Hajaji makatin. Ai na ɗauka ma baƙi ne muka yi, kuma ina duba sai na ga ashe Hajjaji ce. Hajiya ke da Hajjaji. Wai ni ina ta kallon ikon Allah fa. Wannan ɗibgeggiyar mota Hajjaji. Wai ko Alhaji ne yi miki canji ne, an canza miki mota.
Na wannan fitinannen mutumin ne.
Wai yanzu fi sabilillahi Hajjaji. Wannan na kashe shi aka so wannan zundumemiyar motar.
Sai a hankali saboda kar ya ji mu.
Kuma kin ga wannan gaskiya ne. Yanzu nan sai ya fito i kwarkwance. Gaba ɗaya sai ya birkice mana a nan gurin. Ita kwarwa kawai da sai an ji shi.
Kaga dai ya ce mota mota mota, to gashi an sai mishi mota.
Wannan gaskiya ne.
Yanzu sai abu wani sarkin ba su nusu.
Wannan gaskiya ne kuma wato Hajiya kin fa kulle bakin tsanya fa. Allah.
Shikenan bari in je.
Sai dai in yayi gazawa. Da kowa aka gan shi, na kasarsa ta kai shi, bai godewa.
Ya baki muka yi a gidan?
Yaya, albishirinka.
Goro.
Fari ko ja?
Fari. Makullin mota ne.
Makullin mota.
Tana ina?
Ga ta nan? Eh.
Mai nema baya rasawa, sai dai in yayi gazawa. Da kowa aka gan shi, na kasarsa ta kai shi, bai godewa.
Wannan yayi mota.
Zai ji daɗin ta sosai.
Ka buga ta da kyau, wannan jabar gano ce babbar. Zai ji daɗin motar lafa. Ce wannan aka ɗoro shi a baya. Aka samu babban titi aka lankwamo shi a guje, zai matuƙar jin daɗin wannan motar.
Mai nema baya rasawa, sai dai in yayi gazawa. Da kowa aka gan shi, na kasarsa ta kai shi, bai godewa.
Ga makullin ki nan. Duk motar da take garin nan a rasa wacce za a sai mana sai wannan. Ko ba ki ji na? In ba so kike ki haɗa kai da ƴan kidnapping ki sa mota da baƙin gilas ba a ganin kowa, in na shiga wa zai gane ni ne a ciki? Ko ba ki ji na? Wa zai ai mota ta wayayye shine ka san ka hau mota buɗaɗɗiya kowa ya ganka.
Habba yaya, yanzu me laifin wannan mota?
In kina so in hau mota to ki sai mana fikwa babba irin ta ɗaukan kaya, amma ba wai ki zo ki kawo mana wannan mota a rufe ba. Ai wannan mace da hijabi da niqab kenan, wa zai gane ni? Za ki sai mana mota, ki sai mana mota, in ba haka ba kuma hankali ya tashi.
Kana so ka ce wannan motar ta 'yan ƙauye ce?
Ta 'yan ƙauye ce. Ai mota buɗaɗɗiya ita ce mota ta wayayye.
Daddiya fa kace fa.
Eh, buɗaɗɗiya fikwa.
Yaya, buɗaɗɗiya.
Ka zauna a baya kan shirin kowa ya ganka. Ka ɗaga maka hannu ka ɗaga wa mutane. Amma ka hau mota irin wannan kowa wa zai ganka? In kuma ana son a zauna lafiya a hau. Eh.
Ta kace fa fikon.
Yawa.
Ta ɗaukar itace fa ke. Baka san mota ba. Ki rabu da shi kawai. Ni fa wannan banda cewa dan uwa mai gida ne fa. Da tuni fa na daɗe da la'antarsa. Dan na gane bai san alheri
Ai wanda yake faɗa ma bata kai wannan tsada ba.
ba. Ban gane taku ba.
Rabu in na kasa da amana ba ta na mai nema ba.
Hajiya, wani lokaci keke kike ɗaure wa ƙarya gindi. Ki rabu da shi kawai, ki tura masa aniyas. Motar nan kawai in bayya so a ajiye ta a gidan nan. Ni ina roƙon Allah ya sami irin wannan dama sai a dama ta da ni. Kin san wani lokaci lamarin Allah bai masa dole ba, kasafai ike biyo mai wukar fawa nama ba. Amma wannan kuturin da kike kallo, ka ce wannan an yi maka, ka ce wannan an yi maka. Kai wannan kuturu dai Allah ya kwashe maka dai na.
Ai ni dan aure na nake kuma dan mijina nake mishi dukkan wani abin da nake mishi, za a canza mishi.
Wannan gaskiya ne. Ke gyara miyar. Ai ni wannan ko alamancin shanu na samu irin wannan. In kika ga ban je gurin bazaura ta ba.
Bai shi kawai za a canza.
Billahi dini ka.
Ya yarda ya haɗin girman zati. Allah ya yarda, yardar Allah ta fita kowa na Abu ɗan Ibrahim. Ke barci ne wawan kora. Ya yarda ya haɗin girman zati. Allah ya yarda, yardar Allah ta fita kowa na Habu ɗan Ibrahim. Ke kirci ne wawan kora ɗan Garba. A zamani ya fasa, menene ka kasa, in da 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 mai ganga na gode, yaran mai ganga sun gode. Ya yarda, ya haɗin nan girman zafi. Allah ya yarda, yardar Allah ya bari.
Idan kai haka kai dace, mai nema baya rasawa, sai dai in yayi gazawa.
Wani irin wulaƙanci ne wannan? Me wannan?
Wani irin abu ne haka?
Cewa ne zan gaisa da mutane ko ba zan gaisa da
Ba za ka gaisa ba, haka muka da kai. An gaya maka ni irin wannan direban ne na rainin wayo da za ka dinga buga mun ƙofa kana can tsaya gaisa da mutane. Wahalalle ne ni? Ka kare mun irin wannan. Kawai in ɗauke ka mota in ɗauke ka ƙara gaya mun wayan tsaya za ka gaisa da mutane.
To amma dai an direba na ne kai, mota ta ce, kuma gaisa zan da sai kuma ya zama laifi.
Na dai gaya ma in ba ka ba zan saba ma, na dai gaya ma zan saba ma, zan saba ma, zan saba ma, na gaya ma. Kawai ka tsaya mu tafiya mu inda za mu je.
Amma dai an taɓa yin mutum ba zumunci, mutane muna gaisawa ka ce ba za a gaisa ba.
In ban sauke ka ba shege nake. A kan ne za ka ringa za ka dole dole dole, wallahi ka ƙara buga min mota ka ce sai ka sauka, idan ba sai na sauke ka a gurin nan ba ka ce shege nake, kuma in sa amma duka. Ba da Allah.
Ba abin da za ka iya mani ko.
Hankali da fahimta suna ga mai neman sa. To ka kyala waninka ka kama rabbi shi zai baka, don Allah ya hana babu. Allah ya hana babu. Allah ya hana babu. Mu ji tsoron rabu. Allah ya hana babu. Mu ji tsoron rabu.
Salamu alaikum. Lafiya lau.
Kai kai kai, me na gaya maka? Me na gaya maka? Wai me kake kana in ban faffasa ma baki ba shege nake. Ba na gaya maka ka ƙara buga mun ƙofa ba? Gaya maka kakka sake ka ƙara, kakka sake ka ƙara buga mun ƙofa mota an tsaya, kakka sake ka ƙara buga mun bodin mota. An gaya maka kowanne direba wulakantaccen direba ne kawai, an ɗauko ni aiki ne don ka wulaƙanta ni. Eh, kawai sai ka dinga buga mun mota kawai ko a ina ma an tsaya. Ni ba haka nake ba. Idan in ba akan wannan aikin ko in ba dukan tsiyana ba aikin nan baka ce shege nake. Daga nan har zuwa inda za a aike mu, duk inda za a aike mu, wallahi in ka sake ka ƙara buga mun ƙofa ka tsaye da ni, idan ba sai ne ma duka sai dai in bar aikin nan baka ce shege. Na rantse, na rantse, na rantse da Allah sai ne ma dukan tsiya ka ƙara buga mun ƙofa.
Allah ya hana babu. Mu ji tsoron rabu. Allah ya hana babu. Mu ji tsoron rabu. Allah ya hana babu. Mu ji tsoron rabu.
Kaga tale-taleten nan ma sun gane ka dawo. Zo ka ya kito shi. Kana ƙoƙari fa. Kana mutukar ƙoƙari wallahi. Ka sha tuƙi.
Kina ina? Na ce kina ina? Zo. Wannan motar na ce ban san. Ai, haɗa baki kika da mutane a kashe ni?
Lafiya yaya, me ya faru?
Eh, mota da aka siya bana so. Kuma a canza kowa akan mota, kowa a canza ta.
Haba yaya, na ga kai ka kawo wannan motan ka ce kana son ta, ya za a yanzu kuma ka ce ba ka so?
Eh, yanzu na ce ba na son ta. Muna tafi akan titi iska kura cikin hanci na ba dama in ga mutane in gaisuwa.
Kaga wannan zaka bar rage, zaka ɗaga hannu ko ina da ina.
Na ce ba mota kace ko tawa?
Taka ce.
To ba na so.
An gama.
Ko ba ki ji na ne magana kina tsaye kina kallo na. Eh, ya zama dole dole a canza ko an kuma ba an ba haka ba gidan nan in dinga bala'i. Ya zama dole a canza mani, in ba haka ba yau gidan nan ba za a zauna lafiya ba.
Kaga.
Shi yasa kake so kai mun hanyar neman abinci na?
Kaga.
Eh, so kake ka toshe mun abinci?
Dan haka ka san an ɗauke ni aiki shine so kake a kore ni kenan.
A to.
Allah in mutumin nan ya yanke min abinci ko Allah sai na yanke fitar sa waje. Allah ya daina yawo.
Shi ne kawai. Ni na ga fa gaba ɗaya ka canza fa da yadda na san ka fa. Da kana yawo da adda wata ƴar gajeriya ka daina.
Please try again later. Allah, Allah, please try again later.
Wannan gaskiya ka faɗa wallahi.
Dan uwarka.
Allah ya hana babu, Allah ya hana babu, Allah ya hana babu. Allah ya hana babu, mu ji tsoron rabu. Allah ya hana babu, mu ji tsoron rabu. Allah ya hana babu, mu ji tsoron rabu. Allah ya hana babu, mu ji tsoron rabu.
Na ce jiya wani irin dauri ka shawo da na tare ka na kasa tsayawa don firgita ni kai na ruga.
Ai ba abin da na sha. Kawai dai juriya ce kawai da ƙarfin hali. Saboda na san idan ba haka ne ba ƙarshen ta a cikin mota zan kwana da yunwa.
To jiya ka yi sa'a. Amma fa ba fita kai ba dan yanzu ɗin ma babu inda za ka je. Sai ka tabbatar da ka cika mana buniya.
Kwantar da hankalinka. Ai na musu magana tun jiya. Kuma yau din ma sun ce in na zo in musu tuni za a ba da takardar ɗaukan ka aiki, sannan kuma sai in nuna ma inda ofis na kai na gargajiya.
To alhamdulillah idan kai haka kai mana komai. Idan kai haka ni da kai faɗa ya ƙare.
To shikenan.
Eh, Allah ya kiyaye hanya.
Amin, amin, sai na dawo.
Allah ya kiyaye. Mudi! Mudi!
Allah ya hana babu, Allah ya hana babu, Allah ya hana babu.
Zo ka buɗe gida.
In zuciya da
Kara maka lafiya da nisan kwana.
Amin, amin.
wadata wa zai tsaya sai an basa. Hankali da fahimta suna ga mai neman sa. To ka kyala waninka ka kama rabbi shi zai baka, don Allah ya hana babu. Allah ya hana babu. Me aka yi ayi babu in banda tambarin 'yan tsubu. Sawa kayi hubu ka riƙe jalla sarki rabu.
Allah ya ƙara maka lafiya da shi nake fa. Da shi nake.
Zai raba ka da babu rabi, zai raba
Da shi nake.
Ni in
Ai da shi nake wallahi ba zan roƙa maka Allah ba.
ka da babu. Allah ya hana babu, Allah ya hana
zo mai je ka, ni Allah na tare da ni.
Ya?
babu.
Sai ka faɗi wa yake tare da ɗan doguwa.
Jalla ni dai na tuba, Rabana ka yafe ni albarkacin manzo nawa ɗan gata, sarki Allah.
Tonawa ɗan gata, ɗan doguwa ɗan wahala.
Wa.
Ɗan doguwa nake magana, ko kai ɗan doguwa ne kai?
Ta.
Ɗan doguwa ne kai? Ɗan mai doguwar riga?
Rabana dai na tuba. Wane ne? Wane ne? Ta in ce ba zan fito ba. Wannan take ne. A'a. Kai, sai in koma. Wane shage ne wai? A'a. Inna
Kai ne mai zagi?
A'a.
Ko shi ne wannan?
Shi ne.
Oh.
Na uku Alhaji ba ni ba ne.
Wai Allah, wai Allah, wai Allah, wai wai Allah, wai wai Allah, wai wai Allah, wai Allah, wai.
Ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa. Ya kana ta mutane ihu sai ka ce ba namiji ba.
Ba namiji ba ne ranka ya daɗe.
Awu.
Wallahi ba ranka ya daɗe maka mu. Allah ya sa babanka a aljanna. Allah ya sa.
Kuna ja zage ni?
Wai Allah na, wai wai Allah na, wai wai Allah na, wai wai Allah, wai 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 Allah. Ayya! Ai wai. Kai dai Allah ya sa ka zama DPO.
Aha.
DPO.
Na.
Ina captain zama.
Wai wai Allah na,